Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labarin al'umma. Tare da ni Khadija Sani Ibrahim, farko ga muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ce bata fitar da kuɗin takara ba. Jam'iyyar PDP tsagin Wike za ta gudanar da babban taronta na ƙasa a ranar Lahadi. Gwamna Dauda Lawal zai halarci taron inganta shugabanci a Burtaniya. Iran ta lalata jirgin sojan Amurka da ke sansaninta na Saudiyya. Ga cikakkun labarin. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta musanta wasu rahotanni da ke ikirarin cewa ta fitar da kuɗin fom na tsayawa takarar kowace kujera a gabanin zaɓen shekarar 2027. Tun a ranar Juma'a ne ake ta yaɗa wata sanarwa, musamman a shafukan sada zumunta, cewa jam'iyyar ta fitar da kuɗin fom ga masu sha'awar tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar. Takardar ta nuna cewa kuɗin takarar kujerar majalisar dokokin jiha za su biya naira miliyan 20. Sai dai cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta ce takardar da aka yaɗawa ba daga jam'iyyar ta fito ba. Sanarwar, wadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Felix Morka ya sanya wa hannu, ta ce takardar ba ta da tushe balle makama. Jam'iyyar APC ta sanar da jama'a cewa wannan takardar ba gaskiya ba ce kuma ba daga gare su ta fito ba. A cewar Morka, ba a tattauna ko amincewa da batun farashin fom ɗin takarar na shekarar 2027 ba. A ranar Juma'a ne jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa tare da zaɓar sabbin shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar nan da shekara 4 masu zuwa. Babbar jam'iyyar hamayyar Najeriya PDP tsagin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike zai gudanar da babban taronsa na ƙasa a ranakun Lahadi da Litinin. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Babban jam'iyyar hamayyar Najeriya PDP tsagin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike zai gudanar da babban taronsa na ƙasa a ranakun Lahadi da Litinin. Jam'iyyar PDP, wadda ke fama da rikice-rikicen cikin gida, na ƙoƙarin ɗinke ɓarakarta da ƙwatar mulki a hannun APC mai mulki. Tuni dai tsagin Kabiru Tanimu Turaki na jam'iyyar ya gargaza kotun ƙolin ƙasar da nufin dakatar da hukuncin da ya ƙwace masa iko da jam'iyyar. Ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ya ziyarci babban filin wasa na ƙasa inda ake shirye-shiryen gudanar da taron, ya tabbatar da cewa za a gudanar da taron duk kuwa da ƙoƙarin sasantawa da ɓangarori biyu ke yi. Wike ya ce ana sa ran wakilan kusan 2,500 ne za su halarci babban taron, wanda a nan ne za a zaɓi sababbin shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar nan da shekaru 4 masu zuwa. PDP ta fara rikici ne tun gabanin zaɓen fitar da gwanin shugaban ƙasa na shekara ta 2023, lamarin da ya sa wasu 'ya'yan jam'iyyar suka yi fushi. Haka ma bayan zaɓen jam'iyyar ta rasa mafi yawan gwamnoninta, waɗanda suka koma APC sanadiyyar rikicin jam'iyyar, inda a yanzu gwamnoni biyu ne kawai suka rage wa jam'iyyar. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal zai halarci wani taro na ƙasa da ƙasa kan inganta shugabanci da ɗorewar ci gaba a Jami'ar Coventry da ke ƙasar Birtaniya. Bayanin hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, inda ya ce za a gudanar da taron a ranakun 30 da 31 ga watan Maris. Taron na nufin tattauna hanyoyin inganta shugabanci ta hanyar amfani da bincike da bayanai domin magance matsalolin al'umma da gina cibiyoyi masu ƙarfi. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan zai tafi da manyan jami'an gwamnati, inda za su tattauna da masana da masu tsara manufofi kan batutuwa kamar shugabanci, ƙirƙire-ƙirƙire a gwamnati da kuma amfani da bayanai cikin gaskiya.
Sabon shugaban ƙungiyar kanikawa na jihar Yobe, Karumi Muhammad Abdullahi, ya yi kira ga kanikawa da su zamo masu haɗin kai wajen kawo ci gaba. Ya bayyana hakan jim kaɗan bayan gudanar da zaɓensa a matsayin shugaban ƙungiyar na jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Sabon shugaban ƙungiyar NATA na jihar Yobe, Karumi Muhammad, ya ba da tabbacin yin aiki tukuru, ya kuma buƙaci mambobin ƙungiyar da su ba shi haɗin kai domin kawo ci gaba mai ma'ana.
Ku makanikai, ina so idan na tambaye ku, ku ansa. Allah ya kawo mu lokaci wanda aka samu canjin gwamnati. To, roƙon da zan muku shine, canjin gwamnatin da aka samu, tsofin shugabanni ba fa sun kasa ba ne, lokaci ne Allah yake kawowa a canza. Shugabanci kuma na Allah ne. Ina so da Allah, a duk tafiyan da aka yi nan, duk wani wanda yake cikin nan da wanda baya cikin nan, da wanda ya wa shugabanni laifi, da wanda shugaba ya musu laifi, da wanda aka yi wa kuskure, don Allah a yafi juna, kuma a yafi shugabannin da suka gabata.
A nasa ɓangaren, Alhaji Ahmed Wazir Usman Gombe da ke zama mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa kana shugaban ƙungiyar NATA na shiyar Arewa maso Gabas, ya hori 'ya'yan ƙungiyar da su zama masu haɗa kai da gwamnati, ya kuma yaba wa mai girma gwamnan jihar Yobe, Dr. Mai Mala Buni, bisa irin gudunmawar da yake ba wa ƙungiyar.
Duk abin da gwamna ya kawo, a yi tuturindo, a zaɓa a ƙarfiya, a saka gwamna, kuma a masa riga, a masa halacci. Domin mun yi maganganu da gwamna zuwansa Gombe, da wasu daga Yola, da shi da mai girma gwamnan jihar Gombe, mun haɗu a airport, gwamna ya tafi shi na wurinsa, mun yi magana, na ce na zo Potiskum mun yi taro, na ce akwai kukurkuce, ina gaya masa, ya ce ya sani. Har da mun gode wa wakilai da suka je Potiskum saboda isar da sako. Don haka za mu ci gaba da tattaunawa, kuma ya ce in Allah ya yarda, insha Allahu zai samar da makakar da sauran abubuwa makarakan jihar Yobe. To ina godiya, kuma na da nambansa, kuma zan ci gaba da masa tuni da wasiƙu. Kuma haɗin kanku da ba shi dama shi zai sa ku ci gaba, ku samu ci gaba a wannan jiha. Muna masa addu'a, Allah sa ya gama lafiya, Allah ya ba shi abin da ke nema duniya da lahira, da shi da sauran mukarabansa. To wannan layin kenan. Layi na kusan na ƙarshe, na yi kira, na ce kowane memban nata, shi ɗan adam kowa da tunaninsa, wani idan ya rasa mulki bai da tauhidi, abin da zai yi shine kullum tunanin, to yau kam ai wancan da ya samu gara ta bare, ya zan yin ka masa matsala, ya zan yin buɗe nawa, ya zan yin goya makiyansa baya mu samu matsala. To muna roƙon Allah, duk wanda ke da wannan tunanin, Allah canja masa tunani, Allah sa ya dawo ya gane raba kan al'umma. Allah ya tsine wa duk mutumin da zai raba kan al'umma. Duk wanda jama'a suna haɗe kansu a haɗe, suna samun ci gaba, suna kula da rayuwarsu, sai wani saboda bai samu biyan buƙatarsa ba sai ƙoƙari ya raba kan wannan mutane, Allah ya riga ya tsine masa, kuma kuma ku tsine masa. Saboda haka muna muku fatan alkhairi.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Driver shine wanda ke tuƙi. Bai da wani ma'ana baitin wannan. Duk mai tuƙi driver ne sunansa. So in kana tuƙi kuma sunanka driver ne, ashe dukkanmu makanikai wanda suke zuwa tasi, dukkanmu direbobi ne.
Dokanmu na ƙungiyar NATA yana cikin constitution namu, za a zaɓe ka a matsayin shugaban jiha shekara 4, wanda ya nuna mana cewa a cikin article 11 subsection 4. So kowa ya duba.
In ka duba farko, za ga akwai nylon leather. Nylon leather in the sense of za ga akwai logon Ammasco ga nan. In ka sai man Ammasco ka ga ba wannan nylon leather, ba logon Ammasco, is no real Ammasco, fake Ammasco ne. Sannan ka buɗe seal ɗin, za ga akwai tamper proof. Tamper proof ɗin nan ka buɗe, still za ga akwai logon Ammasco a sama.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Rahotanni sun tabbatar da sahihancin hotunan da aka yaɗa a shafukan sada zumunta da ke nuna harbo jirgin sojin Amurka na AWACS a sansanin sojin saman Amurka na Prince Sultan da ke Saudiyya.
Kwanaki 2 da suka gabata ne dakarun juyin juya hali Iran suka fitar da sanarwar kai hari sansanin, tare da bayyana cewa sun lalata jirgin da wasu jiragen zubawa jirgin yaƙi mai. Amurka na da irin waɗannan jiragen da ke aiki sansanin. Nazarin da aka yi na nuna cewa an ƙara irin waɗannan jiragen har shida zuwa sansanin kafin kai harin. Kawo yanzu Amurka ba ta ce komai ba game da harin. Ma'aikatar Tsaron Saudiyya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa 10 da suka shiga ƙasar da nufin kai hari. Cikin wani saƙo da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na sada zumunta ta ce ta kakkaɓo jirgin ne 'yan sa'o'in da suka gabata. Sauran ƙasashen yankin tekun Fasha, ciki har da United Arab Emirates da Kuwait, sun bayyanar da rahoton hare-haren cikin daren da ya gabata. Yankin Gulf ya yi fama da jerin hare-haren cikin kwanaki guda da ya gabata, ciki har da wanda aka kai kan manyan guraren more rayuwa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ce ba ta fitar da kuɗin takara ba. Jam'iyyar PDP tsagen Wike za ta gudanar da babban taronta a ƙasa a ranar Lahadi. Haka ma kun ji cewa Gwamna Dauda Lawal zai halarci taron inganta shugabanci a Birtaniya. Iran ta lalata jirgin sojan Amurka da ke sansaninta a Saudiyya. A madadin abokanan aiki sai ni da na karanta Khadija Sani Ibrahim nake ce da ku ma'assalam.